Ɗauka daga kan shi mahaifin zuwa su waɗannan yara, zuwa matan da suka aura, zuwa kuma iyayensu suma, da kuma dukkan dangogi da 'yan uwa da abokan arziki. Ina yi musu addu'a irin ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga angwaye da amare: Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Allah ya musu albarka, ya sanya albarka ta sauka a gare su, kuma ya haɗa su akan alkhairi. Malaminmu a Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi nasiha mai ratsa zuciya akan amanar da Allah ya ɗora wa iyaye dangane da zaɓen abokan iyayantaka wa 'ya'yansu da suka dace da addini, da kuma bayan Allah ya bayar da 'ya'yan a yi musu tarbiya irin ta addini. Abin da yake ce mana a dunkule shine mu yi rayuwa, rayuwa irin ta addini, saboda dukkan rayuwar nan tamu an gina ta ne saboda addini. Kuma asali abubuwan da muke yi a rayuwa na daga sana'a da neman abinci da harkokinmu na yau da kullum ribar ƙafa ne, ba saboda su muka zo duniya ba. Harkokin da ake yi a duniya, kama daga kan abin da muke a ɗaiɗaikunmu na bukatu na yau da kullum, mu ci, mu sha, mu rayu, mu yi bacci, mu yi tafiya, da kuma abin da muke yi idan mun haɗu tare na daga harkoki na mu'amala da harkoki na tattalin arziki da harkoki na siyasa da jagoranci da shugabanci da alaƙa tsakanin mutane idan sun haɗu a matsayin al'umma da su da wata al'ummar. Duk waɗannan harkoki da muke gudanarwa muna yin su ne a matsayin ribar ƙafa da ciko na rayuwa. Ba a kansu Allah ya halicce mu ba. Allah ya halicce mu ne saboda mu yi addini. Haka Allah ya ce ya halicce mu ne don mu bauta masa. To ɗaya daga cikin abin da ke zama jigo wajen gina rayuwa shine aure. Shi yasa Allah ya shar'anta a gina aure akan addini, domin manufar rayuwar ita ce addini. To kuma aure shine farkon tushe da yake fara gina rayuwar ɗan adam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salam, ya sa shi a cikin aljanna, sai ce da shi ya zauna a cikin aljanna, amma zama irin na aure. Bayan ya dawo duniya, Allah bai raba wannan auren ba, ya ce su zo su sauka su ci gaba da rayuwa a cikin duniya, su hayayyafa, amma jagorar rayuwarsu ita ce addini. Allah ya ce ku sauka ku zauna a duniya ku hayayyafa, a cikin rayuwarku zan rinka turo mutane a matsayin wakilai da jakadai daga gare ni, su rinka karantar da mutane addini. Duk wanda ya bi shiriyata ya tsira, duk wanda kuma ya ɓata to ya halaka. Wannan shine saƙon Allah ga dukkan duniya. Don haka rayuwar nan ta aure da ta zama ita ce mafari, an gina ta akan addini. Shi yasa bayan al'umma ta ginu ma aka ce a zauna akan addini. Don haka ba mu da wani amfani idan ba mu yi rayuwa ta addini ba, kuma mun tafi yadda rayuwarmu a banza idan ba mu yi rayuwa akan addini ba. Wanda ya fi kowa wayewa a duniya shine wanda ya gane abin da ya zo yi a duniya. Duk yadda ka iya mota ko tuƙa ta ko ƙera ta, da duk yadda ka iya kasuwa ko wajen samar da kuɗi ko wajen iya juya su bayan an samu, da duk yadda ka iya siyasa ko wajen yadda za a ɗora wane ko yadda bayan kai an ɗora ka za ka iya juya mutane, wallahi idan baka iya addini ba, ka zo a banza ne kuma a banza za ka koma. Shi yasa 'yan banza a duniya suna da yawa, wa ma aktharahum. Duk yadda mutum ya ƙware akan sanin duniya, idan bai san lahira ba, to ya zo a banza kuma a banza zai koma. Duk yadda mutum ya ƙware akan iya juya wannan duniyar da juya mutanen duniya, idan bai iya juya zuciyarsa ba ta bi Allah, to wannan ya yi asarar haihuwa, kuma uwarsa ta ji zafin naƙuda ne a banza. Ta haifa wa duniya ɗan banza, kuma ya taka ƙasa a banza, haka za a tona ƙasa a binne shi a banza. Duk yadda mutum ya waye a wannan duniyar, idan bai waye a addini ba, wallahi ya fi kowa ƙauyanci. Mutum ne ya shigo ajin jarabawa bayan ya gama shekara 6 yana firamare, ko ya gama shekara 6 yana sakandare, ko ya gama shekara 4 ko 5 yana jami'a. Ranar da ya zo rubuta jarabawarsa ta ƙarshe, kowa ya shiga da takarda da alƙalamin da zai rubuta nasa, shi kuma sai shiga da rake yana sha. Idan kuka kalle shi za ku yi dariya irin yadda yanzu kuke yi. Za ku ce wannan bai san amfanin shekara 6. Sai yau ne da za a gama kuma ka shigo da rake? Raken bai da amfani ne? Saboda yau ana jarabawa, in ya sha rake ba zai ji zaki ba? To wallahi wautar wannan mutum ba ta kai wautar wanda mala'ika zai zo ya same shi baya addini ba. Duk mutumin da ya yarda ya yi shekarun da Allah ta zakar, Allah ya baka damar da ya kai ka iya wa'aztuwa, amma baka wa'aztu ba, har mala'ika ya zo ya maka sallama, ya ce maka ka zo mu tafi. Ina za mu je? Lahira. Kai kuma baka shirya wa lahira ba, baka da ko sisi a lahira. Ga account ɗinka a duniya a cike, ga mutane magoya bayanka a duniya a cike. Waɗannan mutanen a ranar da mala'ika ya zo ya ce za mu tafi, wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. In za ku iya ku ce ba zai je ba. Shi yasa nake ganin wautar mutanen da suka iya wayon yanda za a ci gaba da rayuwa a duniya, kuma suka yi mata tanadi. Duk wanda bai da lafiya sai aka ɗauke shi aka kai shi ƙasar waje, ko aka kai shi babban asibiti mai tsada. Duk ana wannan fa saboda kar ya mutu ne. Babbar damuwar shi ne kar ya mutu. Kuma lokacin da mala'ika zai zo, ba zai kwaɓe almakashin da ke hannun likitan ba, ba zai juya allurar da ke hannun nas ɗin ba, ba kuma zai hana ‘ya'yansa da suka tallafa shi suna riƙe da shi a jingine ba, ba zai ce su dakata ba, zai iya yin aikinsa kuma ba wanda zai hana shi. Ba marar hankali wanda zai jira mala'ika ya masa irin wannan bai shirya ba.
To duk wa'azin da malam ya mana yana nuna mana ne mu yi shiri wa ranar da za mu bar duniya. Ana farawa ne daga aure. Kai wa ka sama wa 'ya'yanka? Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan matar taka bai ganta ba. Amfaninka ne da ya ce maka fazfar bi zati dini taribat yadak. Gyara kayanka ne, ba sauke mu raba ba. Idan baka auri mai addini ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zuwa zai yi ya ce maka ya ji haushin ka saba masa ba, kai ka cuci kanka. Shi yasa mutane da yawa suna samun matsaloli a gidan aure bayan sun yi aure. Wani ba zai fara samun matsalar ba sai bayan shekara 10. Wani ba zai fara samu ba sai ya haifi mata, ya haifi 'ya'yan, an gama iya soyayya, ba soyayya kaɗai ya so ba, to ta iya soyayya ƙwarai da gaske, ta haifi 'ya'ya. Matsalar ba za ta fara zuwa ba sai ta haifi 'ya'yan har sun girma. Ya tsallake tun daga ranar farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bi zati dini, ya bar wancan. To yanzu kuma lokacin da na sani yayi, wala tahina manas. Duk wa'azin da malamai suke yi mana akan mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya ta addini domin su samu wanda zai aure su akan tsari na addini, sannan mu ma mu yi aure saboda addini, mu samar wa 'ya'yanmu waɗanda za su taya mu tarbiyya akan addini. Wannan wa'azi an daɗe ana yi, amma ban san yaushe ne mutane za su waye su fara aiki da wannan ba. Galibin mutane, idan ba wanda yake harkar addini ba, ba wanda ya damu da ya auro mai addini. Malami da ɗalibin ilimi da ustazu da 'ya'yan malamai da almajirai masu zuwa karatu da masu zuwa wa'azi su ne waɗanda suka damu su auri mai addini. To amma da mai addini wanda yake zuwa karatu da marar addinin, wa ya fi tsananin buƙatar ya auri mai addini? Ai wancan ɗin ya fi tsananin buƙata saboda shi bai da shi, wancan sai ta taya shi. Wanda yake da addini, ko da ya auro mara addini, ta iya rusa nasa, amma shi kuma zai iya taimakon 'ya'yan. Ta iya 'ya'yan ba za su samu ba, amma ba za ta rusa nasa ba. Don haka shi alal aƙalli ya tsira. Amma marar addini kuma ya je auro marar addini, la ilaha illallah. To me za a yi? Ai wanda yake da hankali, idan shi bai yi addini ba, to sai ya auro mai addini, sai a samu positive da negative, lalle zai ba da haske. Amma aka samu positive da positive ko negative da negative, positive da positive spark za su yi, negative da negative kuma ba zai ba da komi ba. Saboda haka mu yi wa kanmu nasiha, mu yi wa kanmu faɗa. Idan za mu yi aure, mu yi lissafi da yadda ake tantance yarinya kafin a aura wajen kyanta da matsayinta da ajinta da dirinta da abin da duk matasa ke kallo, da haka suke la'akari akan ɓangaren addininta, da mun ci gaba addini. Yanzu addininmu na shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara kusan 1500. Addininmu na al'adunmu mu a yanzu ya kai shekaru ɗaruruwa, kusan dukkanmu a cikin addini aka haife mu, amma har yanzu ba mu waye ba, ana mana wa'azi akan mu auri masu addini. Har yanzu ba mu gane cewa ya kamata duk wadda take son a aure ta to ta zama mai addini kawai. Amma duk wani quality da zaki cika Da duk iya ɗaukan hotonki, da duk yadda kika fito a social media, da duk yadda kika fito a wuri kaza, ba zai sa ki samu miji ba sai kin yi addini. Wannan da zai sa dukkan 'yan mata su zama masu addini ko don su samu wanda zai aure su. Amma saboda ba mu waye ba, duk yadda kika iya addini fa sai kin iya ɗaukan hoto yanzu. Duk yadda addinin ki yake, sai kin iya kaza, sai kin iya kaza, sai kin iya kaza kafin ki samu wanda zai so ki. Shi yasa ake samu har yanzu da yawa daga cikin yara 'yan mata za su gama makarantar Islamiyya, za ta gama makarantar hadda Qur'ani, za ta yi kaza, ta yi kaza, kuma babanta ya bata tarbiya, amma tana jiran miji bata samu ba saboda bata da aji. Waɗanda ya kamata su zo su yi warwaso akan wannan yarinya, su zo su yi rigegeniya akan wannan yarinya, sun je can suna neman babbar yarinya. Akwai babbar yarinya da ta wuce wannan? Lokaci yayi da za mu waye. Don Allah matasa, ina kira gare ku, ku waye, ku auri irin wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa muku. Sannan ina kira gare ku iyaye, ku taya ‘ya'yanku shawara akan su auri irin wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa musu. Shi yasa malamai suke cewa wanda ya gane wannan hadisi sosai, saboda bawa addini muhimmanci, wannan hadisin da malam ya kawo na tunkahul mar'atu li arba, ana auren mace saboda dalilai guda huɗu. Suka ce idan kana so ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya na sosai, to kar ka fara duba addini, ka duba wani abun daga cikin wannan hudun wanda ka fi so tukun. Idan kyau kake so li jamaliha, to ka fara zaɓen kyakkyawa, kaga ita kake so, to sai ka ajiye kyan, ta cika kyau, sai ka ce bari bincike addini, ta yadda tana faɗuwa sai ka yi watsi da ita, saboda kyan bai kai addini muhimmanci ba a wurinka. Mai kuɗi kake so, ba hana ka ba. Yar mai kuɗi kake so, ba hana ka ba. Ka fara neman yar mai kuɗin, sai ka ce bari bincike addini, tana faɗuwa addini ta faɗi a jarabawarka. Amma idan addini ka fara dubawa kuma kana son kyakkyawa, to za ka rinka bari masu addini da yawa, saboda an ce maka wance tana da addini, sai ka ce bari je ganinta, kana zuwa sai ka samu bata da kyau, sai ka fasa, ka bar wa manzon Allah shawararsa kenan. Amma in kyakkyawa kake so, sai ka ce to ina kyakkyawa, sai an nuna maka kyakkyawa, eh lalle ta yi kyau, to saura addini kuma. Sai zama addini shine na ƙarshe, daga shi ta ci jarabawa ta haye. Amma da yawa daga cikin mutane sukan bar zaɓin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, saboda sai su fara duba addinin, suna samu sai su zo kuma duba kyau. Ai bayan addini ba abin da ake dubawa, daga addini sai aure. Fazfar bi zati din. Duk wani abun da zaka duba, je ka duba kafin ka duba addini. Addini daga shi sai aure. Ba a ce maka dole duk mai addinin da ka nema sai ka aura ba, amma an ce maka dole duk kwalitin da ka duba sai mai addini kafin ka aura. Sa'an nan kuma abin da zan cika da shi shine, bayan mun yi ƙoƙarin samun abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to yanzu ina fuskantar da nasiha ga waɗannan matasa da suka yi aure da su waɗanda aka aura, da cewa su riƙe abubuwa guda huɗu su suke riƙe aure. Waɗannan abubuwa, duk wanda kaga ya zauna da aure a gidajen musulmi, waɗannan abubuwa guda huɗu su suka riƙe masa aure. Tsoron Allah, haƙuri, wato tsoron Allah wanda shine addinin, tasirin addinin kenan, sai haƙuri, sai ɗaukar nauyi. Idan na ce tsoron Allah, Ina nufi tsoron Allah da zai sa idan ta zo gidanka za ka riƙe ta saboda Allah, kuma za ka yi mata saboda Allah, za ka ƙi yi mata kuma saboda Allah. Sai ya zama saboda Allah za ka mata daidai, saboda ta bar wani abu na hanyar Allah kuma za ka mata ba daidai ba. To haka ita ma ta so ka saboda Allah, sai ya zama bisa tsoron Allah kuka gina rayuwarku. Idan kuka ji tsoron Allah, to za ku samu sauƙin rayuwa. Malam ya karanta mana ayar "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kuma za ku rinka samun, idan matsala ta zo, Allah zai baku da sauƙi. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Sannan abu na biyu shine haƙuri. Duk wanda kaga ya zauna da mace sai da haƙuri. Duk wanda kaga ta zauna da miji sai da haƙuri. Don haka dukkan ku ku yi haƙuri da juna. Ba dukkan abin da kike so za ki samu ba, kuma ba dukkan abin da kake so za ka samu ba. Duk da an ce akwai addini, kar ka ɗauka idan ta zo za ka ga irin na matan sahabbai. A'a, za ka ga irin na matan garinku ne. Saboda tsoron Allah matan sahabbai ba shine irin na matan garinku ba. Don haka dole sai an yi haƙuri. Abu na uku shine ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi a ɓangaren miji shine ya yi abin da Allah ya ɗora masa, ya ciyar, ya tufatar, ya samar da wurin zama. Ita kuma abin da Allah ya ɗora mata, ta yi biyayya, ta yi ɗa'a. Wannan shine ɗaukan nauyi, ta ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mata, shi ma ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu wanda yake riƙe aure shine soyayya. Allah yana so a yi rayuwar aure akan soyayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yi aure, ku auri waɗanda kuke so suke son ku. Shi yasa kuma Allah da ya ce a yi aure sai ce a auri waɗanda ake so, fankihu ma taba lakum. Idan akwai soyayya, to soyayya tana yin ciko akan duk waɗancan abubuwa da muka faɗa guda uku. Duk yanda mutum yake da haƙuri, da duk yanda yake tsoron Allah, da duk yanda ya ɗauki nauyi, idan baya son matar za a samu matsala. Haka idan ita ma ba ta son sa. Don haka ku yi aure akan soyayya, sannan ku yi ƙoƙarin ci gaba da gina wannan soyayya da haɓaka ta, saboda soyayya takan iya rauni ko ta rushe, takan iya ginuwa kuma ko ta ƙaru. Waɗannan duka abubuwa ne da ake faɗansu da yawa a cikin waɗansu karatuttukan, amma na tattara su ne a matsayin shawara da kuma mabuɗi ga waɗannan ma'aurata matasa. Ina cikawa da ƙara yi muku addu'a, Allah ya muku albarka, ya albarkaci aurenku, ya albarkaci abin da aurenku zai samar na zuriya. Allah Ubangiji kuma ya saka da alkhairi ga iyayenku da mahaifinku da ya muku tarbiyya ta addini, kuma ya ce a zo a yi muku wa'azi, har waɗansu ma su ji wa'azin da za a yi muku. Alama ce ta nuna nagarta da tarbiyya irin ta addini. Allah Ubangiji ya rayar da mu da zuriyarmu akan addini, ya kuma sa mu rayu mu kuma mutu akan addini. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, a zauna, a zauna, kar a tashi, da Allah a yi haƙuri. Dr. Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a su yi haƙuri, akwai walima da za a kawo yanzu, sannan kafin